Hijabin ki shine mutuncin ki 'yar uwa.
Ga mata ga hijabi, kan mu je ranan hisabi. Mata ku tsare mutuncinku, zamanin bana karya karku, in ya kai ku zai baro ku, kar ku watsa tarbiyarku, wanda iyaye sun ka baku, ku zama kare mutuncinku, ku suturta jikinku yafi, a ko'ina ku sako hijabi. Hijabi. Mata ku sako hijabi.
To, Alhaji ka fito ne?
Hajiya. Na fito Hajiya. Sai dai gashi ana jira na. Wallahi na so a ce mun kammala maganganun da muka fara jiya.
Haka. Amma dai kuma tafiyan har yanzu da sauri haka?
To ai Hajiya kin san yanayin yadda tafiyar tamu take. Sai kana zaune wata tafiya ce wadda ba ta da shiri. Kana zaune sai a ce ma kawai fito a tafi.
To shi kenan. Amma dai na so a ce tafiyan an ɗan ɗaga ta ko ta fi jibi haka, to amma yadda Allah ta'ala ya tsara haka za a yi.
Abin da nake son ƙara tunatar da ke.
Na'am.
Kan batun yarinyar nan, wato Nafisa.
To, eh.
A kula da ita.
Insha Allah Alhaji.
A kula da ita. A riƙa matsa mata dan ta riƙa aikata abubuwa dangane da abin da shafi askar ɗinta, sallolinta, karance-karance kamar yadda ta saba.
In Allah
Kar dan an gana ba da baya ya zama an canza.
Insha Allah haka ɗin ba zai faru ba.
Kin san ta ba jin magana take.
Ba wani abu insha Allah.
Kuma yaro wuta ne sai ana iza shi.
In Allah ya yarda Alhaji za a kula in Allah ya yarda. To shi kenan. Allah ta'ala ya tsare. Allah dai ya tsare mana kai.
Haka nake so Hajiya.
Allah maido ka lafiya.
Haka nake so.
Insha
Shi yasa nake wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kasance kika zama matata. Duk wani abin ya taso ina yi miki bayani zai zama kin gamsu akan lokaci. Ina godiya akan haka.
To ni ma ai na gode wa Allah ta'ala da Allah ta'ala ya sa ka zama mai gidana, na gode wa Allah.
To amma Hajiya na gode. To zan wuce.
To insha Allah.
Hijabin ki shine mutuncin ki 'yar uwa. Hijabin ki shine mutuncin ki 'yar uwa.
Yawwa, ni kau Lubabatu, da Allah wa'anda ƙananun maganganu ne na ji suna ɗan tashi haka a cikin gari akan irin tsala-tsalan ɗinkunan nan da nake muku. Ina ji hayaniyar ta ɗan so ta yawa, da Allah me ake cewa wai?
Ake dai bari Hajiya Safiya. Wallahi kin san mutane sa idan su yayi yawa. Ba sa iya gani su ƙyale. Yanzu ko zamani ya zo, komai ya sauya, yanayin ɗinkuna style kala-kala masu kyau haka ake yi. Su kuma mutane ba su da aiki sai sa ido, ba sa so su ga ci gaban ka, sai dai ganka jiya yau yadda ka wuce ka dawo. Ni ko ba zan iya wannan rayuwan ba. To ni bari ma ki ji in gaya miki wani abu da ki sani ba. A gida ma aka faɗa min, ba ɗauka nake ba, ballantana wai na fito wani ya faɗa min. Gaskiya ma suna ba kansu wahala ne.
Yawwa ta waje na haka nike so, shi yasa ai kike burge ni. Shi yasa kaf layin nan teloli ne amma ba wacce kika zaɓa ki kama ɗinki sai ni. Kuma duk ƙawayenku masu son ƙetare ni da tsala-tsalan ɗinkuna, tattaro min su maza ki kawo min su, ni ko in hau keke ki ga ikon Allah.
To ku yi haƙuri. Ni dai ban so in shiga maganar ku ba. Amma dai na ce ya kamata in ɗan shiga, musamman ma ke Lubabatu. Ba wai yanayin sutura da kike sawa ba ko kuma wani abu kar ki zauna haka nan ba, a'a. Ke fa hijabin da kike sawa ne ake magana a kan shi. Ƙananun hijaban da kike sawa kina yawo da su.
Shine, amma ɗinki dan ɗinki na wani wannan wa ma ya damu sai tunda sai in an je ne cikin gidan biki haka za a cire a sa. Amma kamar su hijaban da kike sawa su ne suka yi ƙanƙanta, a kansu ne fa ake magana.
Kin ƙarasa? To bari in tambaye ki wani dan Allah. Shin wannan riga ita ce hijabin ko wannan abin? A ciki menene hijabin daga ciki? Shi nake so kawai in sani.
To Malama Laure, sai ki ba ta amsar tambayar da ta yi miki ko? Malama, ko ba ki da abin cewa ne? To bari ki ji, in ba ki da abin da za ki ce ne, bari in gaya maki. Wannan riga ta ciki da ake yin ta fakekiyar nan, to ita ce fa hijabi. Wannan na saman kawai ana ɗan yafawa ne duk yanda ya samu, kawai a ƙara gaba a ci gaba da tafiya. Amma za ki zo kina mana sannu malama.
To, ok, na yadda. Riga ita ce babbar, ita ce in kai babbar hijabi, babbar riga ita ce za ka ɗauki ɗan abin da za ka yafa ka yafa.
Sosai ma.
Ka yi rolling ka tafi ko?
Ƙwarai kuwa.
To na yarda, na amince. Babbar riga ita ce hijabi. To dan Allah in tambaye ku dukanku, kuma dukanku nake so kowa ya ban ansa. Shin za ku iya sa ita wannan rigai ita kaɗai sai ku ɗauki hula ku kama hanya ku tafi yawon tarurrukan ku ko kuma cikin gari ko sabgar ku? Tambaya ce kowa nake so ya gaya min.
Hijabin ki shine mutuncin ki 'yar uwa.
Kuka yi shiru. Wannan shi yake tabbatar min da cewa kenan ba za ku iya bani amsa cewa za ku iya fita da wannan rigar da kuka ce ita ce hijabi babba ba. To wallahi idan har haka kuka ɗauki wannan lamarin Lubabatu, wallahi tallahi ba haka yake ba, Hajiya Safiya. Dalili ku shine duka wa'innan da kika gani da hijabin da rigar dukkansu hijabai ne. An yarda ka sanya riga kuma ita ma ba wadda za ta matse jikinka ba, sannan ta kai maka har idon sawunka, sannan ka ɗauko hijabi wadda za ta rufe maka hannuwanka gaba ɗaya, kar hannuwanka kan wani abu da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wannan bai halatta mace ta fidda shi ba, ka rufe shi. Dole ne hijabi ya rufe wa'innan abubuwan ya kai har inda zai kai. Ba wai wani abu daban, duk wani abu da za a yi wa kwaskwarima a matsayin hijabi, in dai ba hijabi ba ce, in dai bata rufe maka dukkan inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ta rufe ba, to wallahi ba hijabi ba ce ba. Amma fa in kun fahimta, ko in ce idan kun ji, saboda ba lamari ba ne wanda muka taso iyaye da kakanni ba, duk da mun ga iyayenmu suna yi, amma abu ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi, kuma haka addininmu na Musulunci ya tanada. A ko ina, duk inda ka je haka yake. Sana kuma mun tashi ma mun ga iyayenmu, ke musamman ma ke Lubabatu, ya ne iyayenmu suna, mun ga halin da suke ci, mun ga yadda suke sanya hijabi. Sai yanzu za a zo a wa hijabi kwaskwarima, wallahi duk abin da za a faɗi bayan wannan ba haka yake ba.
Kin ga dakata, dakata Laure, tsaya, tsaya. Kin zo kina ta wa'insu maganganu. Ke dai idan za ki ra'ayinki, ki je ki ra'ayinki. Sannan kowa ki bashi ra'ayin shi. Ke fa ba ruwanki da zamani. Babu abin da ya dame ki da zamani, abubuwa kike irin na tun can da da da. Ba ki ɗauka abin da zamani ya zo da shi. To gaskiya ki naki kuma ki bar wasu ma su yi nasu. Yani wannan abin ma da kike fa ai sai ki kashe min kasuwa. Ina samu ina ɗinkuna na, asiri na yana rufuwa, ki zo kina wasu ƙauli da ba'adi. To gaskiya ni ba zan ɗauka ba.
Salamu alaikum.
A'a, Malama Indo.
Lafiya na ga kun yi cinkwai cinkwai?
Bari kawai. Wannan 'yar bani na iya ce, kin ganta na Malama Laure. Hada ita ake gulmar Lubabatu a cikin gari. Asirinta ne ya tonu a yanzu. Kika iske mu muna tattaunawa.
A'a Hajiya Safiya, ni ban yi gulmar kowa ba. Daga magana, magana ku kuke yi kawai dai laifina ni na shiga cikin ku ne, na shiga muku magana ne. Shine dalili na, kuma kafin shiga muku magana sai da na yi magana na ce zan shiga muku magana. Amma me ya kawo maganar gulma a ciki? Daga faɗan gaskiya ni ban ma iya gulma ba saboda ban taso a gidanmu na ga ana yi ba. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ya hana gulma. Saboda me? Allah ya ba ku haƙuri.
To, Laure, abin da kika kuma koma kenan.
Sawa mutane ido, ai fa dai wallahi wannan bayi ba ne, ki canza hali, an dai ji kunya irin wannan a tsare ki tsuru tsuru haka, wata ran dukan tsiya za a miki.
Yo in ba gulma ba, dan me za ku sa wa suturar da nake sawa ido? Shi yasa ake cewa wai mu jami'an tsaro ne muna shigowa muna ba da tarbiyyar yara. To wallahi na fi ƙarfin duk wani mai sa ido. Daidai nake da kowa.
Hajiya Safiya, zan tafi. Ko in dawo ko kuma in aiko insha Allah. Ke kuma Lubabatu, ki yi haƙuri, gaskiya ce na faɗa miki. Idan kin ji zafi Allah ya baki haƙuri. Ke kuma Indo, daga shigowanki baki san abin da ake yi ba, kin yanke hukunci. To ni dai Allah sani gaskiya ce na faɗa gaba ɗaya, kuma Allah yana ji, shine shaida kuma shi zai yi hukunci.
Da akwai bayani. Da akwai bayani kan rayuwar mu yau zan yi nuni. Gaskiya yau na da ɗaci akan mata yau zan bayani. Ni bayani na na farko
Wannan yarinya ta ɓata min rai. Amma kawai ki min ɗinki na irin na sorry girl. Na tafi.
Hajiya Luba kenan manya. Wallahi kina burge ni saboda ɗaukar wankan ki a miki ki tsuke ki matse wallahi. Ki daki hancin 'yan sa ido. Gaskiya ne. Su waɗannan yaran gani suke gaba ɗaya sun fi kowa sanin Allah a rayuwarsu. Kai ba daidai kake ba kawai kallon ga kanan. Ita ba ta san cewa ba addinin nan ya kasu gida kashi 71. Ɗayan wannan shi kaɗai ne wanda Allah zai sanya mu dace a ciki, amma ita gani take ita ce a daidai, kamar su kaɗai suka fi sanin Allah. Kowa suna ganin shi a ɗan wuta. Rabu da ita, ni wallahi kina burge ni, kina wuta, Allah ne ya taya miki.
Ke dai bari in dokin da tafiya ta sai.
To Allah ya tsare.
Kai ina matan cikin birni da na ƙauye ku sai hijabi.
To Luba sai an jima. Idan na gama ɗinkin naki insha Allah zan aiko miki ki caskaɗe kina yar kwalisa amma a riƙa gaya miki eya ne ba zai yi.
Da a mata ga hijabi, kan mu je ranan hisabi.
Wallahi Indo, mutanen nan suna bani mamaki. Ire-iren su wannan malama Lauren in dai suna zama kusa da kwastoma tunda za su watsa maka gayya su koran maka mutane. Ɗinkin nan dai kuna gani Allah ya rufa min asiri ko ina an san ni nike ɗinkin gayu amma ta zo tana wata gutsuru tsuma ni wallahi har ma ta saran min da guyawu Allah jikina har ya fara sanyi.
Haba su Hajiya Safiya, wallahi kin bani kunya. Kashe jiki yo ke meye ruwanki, sana'a fa kike kuma gida aka zo aka same ki. Yo meye ne wani kashe jiki a nan gurin? Ke kika gayyato su kika ce su kawo miki dinki, wallahi kowanne suka kawo ki matse su ki tsuke su tsam. Wallahi kuwa sana'a kike, in kika biya mutanen garin nan wallahi kuɗin fiye wata ma sai ya gagare ki a garin nan. Saboda haka kar ki ci ko miki ƙyale su yan bane na iya yan gulma yan sa ido. Ki sana'a ki a cikin gidan mijinki kike fa.
Kuma fa haka ne ƙawata Indo.
Ah to dai ba mun ki gani.
Wallahi haka ne ke bari ai yanzu ma na tada balli style kala kala zan riƙa ɗauko su daga ina ɗauko su daga yanar gizo gizo ina yi musu suna caskaɗewa.
Wallahi ni ma kaina style na kawo miki ki mini.
Wato Safiya, duk abin da nake gaya miki, duk nasihar da nake miki, na ga akwai masu hure miki kunne. Kina nema ki kai ni ƙarshe. Wato idan ba dan Allah ya sa wasiya aka bani ke ba, da tuni na san matakin da zan ɗauka a kanki. Ba zai ba kullum ina nuna miki abin da ya kamata. Amma wasu suna zuwa suna hure miki kunne saboda neman duniya. Wallahi tallahi.
Haba malam, haba malam, a cikin hidiman nan fa kama cire wata batun wasiya. Yau ai duniyan nan yanzu ko babu wasiya malam ai dole kai haƙuri da ni da sana'ata. Dole kai haƙuri kai fa kana da shi ban sani ba, ba ka da shi ban sani ba. Allah ya rufa min asiri da wannan keken ina samun ɗan abubuwan masarufi. Asirinmu yana rufuwa kuma shikenan sai ka zo ka sa min ido malam. Gaskiya ni fa an matsa min. An fa matsa min.
Sa ido ne nake miki?
Eh, eh. Sa ido ne. Sana'ar da nike yi Allah yana rufa mana asiri. Yau kai malam yanzu in ma bacin wannan sana'ar da nike yi har ma kana ma da bakin buɗe ma baki kai magana.
Haka zaki ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mata ku tsare mutuncinku, zamanin bana karya karku, in ya kai ku zai baro ku, kar ku watsa tarbiyarku, wanda iyaye sun ka baku, ku zama kare mutuncinku, ku suturta jikinku yafi, a ko'ina ku sako hijabi.
Sun yana nan ne wannan ka toɓarar. Kin ga na tafi kan wani abu ya je ya biyo baya, ni ma in je a bari in tafi kan wani abu ya je ya biyo baya.
Ba wani matsala, ba wani abin da zai je yanzu, ki kwantar da hankali.
Hijabin ki shine mutuncinki ‘yar uwa. Hijabin ki shine mutuncinki ‘yar uwa.
Na gode. Kalle ta ba. Look at irin waɗancan matan nake so na samu, wadda mace mai sa cikakken sutura tun daga sama har ƙasa. Ka gane? Domin irin waɗancan da kake ganin su ba kowace irin maza suke biyawa ba. Wani gajam namiji bai sai je ya tare su su tsaya su kalle shi ba.
Abokina, wallahi yarinyar nan mata.
Allah ya biya. Ciki, gaya mashi.
Ai matan nan su ne abin gani je har Allah. Haba. Su ne abin sauraro. So ni ban san wani irin mata kai kake da ra'ayi na saurara ba da kace wani ka hango aikin su.
Ya kamata a ce kun iya bakunan ku. Ba kowane irin abu ba ne ba za a iya kallo a maganta. Ni ina ganin wannan kuskure ne, kuma kuskure wanda yake bayyananne. Ba kowane lokaci ba ne ba za ku ga sa idanun ku akan abin da ma anzalallahu bihi min sultan. Allah da manzansa ba su sa muku hujja akan ku kalla ba ku yi magana. Ba daidai ba ne ba. Ta yaya za a yi a ce kun ga 'ya'yan mutane ko matan mutane suna wucewa akan titi, ku riƙa ɗaga murya kuna magana akan abin da babu ruwanku? Wannan ba daidai ba ne ba. Amma ba ku yau.
Mata ga hijabi, kan mu je ranan hisabi. Mata ku tsare mutuncinku, zamanin bana karya karku, in ya kai ku zai baro ku. Karku.
Amma ina abinci na? Ga shi na makara, kin san zan je gidan su ƙawata taro, za mu je sayayyar kayan lefe.
Sai yanzu kika fito kike tambayan abinci. Me na ga kin dafe hannu, kin rufe baki? Wato kenan ki baki tsoron Allah subhanahu wataala, amma kina tsoron abbanki. Abbanki ya fita. Ya ce in faɗa miki cewa ya tafi. To yanzu in kin tafi wajen ƙawan taki ma tun da safiyan nan, ko ɗan shagunan kuke zuwa za ku saye ne yanzu sun fito? Ko tun yanzu za ku tafi? Wai tukunna ma in tambaye ki. Kin yi sallah kuwa?
Hijabin ki shine mutuncin ki ‘yar uwa.
Eh, na yi, ni mana na yi tun da asuba, komawa dai kawai na yi.
Kin gani? Duk abin da nake faɗa miki na kamar ba gaskiya ba ne, wallahi shine daidai. Kin ga na faɗa miki cewa ko ki kiyaye, kin ga abin da abban ki yake faɗa min kullum ta Allah yanzu zai fita. Kin ga irin wannan ɗan fingilin hijabin da kike fita da shi, ya kamata a ce kin canza. Kin sami hijabin ki sosai cikakke mai cikar kamala kin tafi da shi.
To Umma, me aibin wannan shigar? Na ga dai na kiyaye jikina na sutura. Me matsala ta?
Duk da haka dai, duk da haka nan ki ƙara kammalawa dai, ai kin ga shi abin da abban ki yake kira mu kenan.
Haba Umma, ba za ki gane ba. Ai zamani ya canja, wannan ba lokacin da ba ne ba. Zamani ne yanzu, me kake sawa, me kake da shi, me kake fita da shi. Amma Umma, ku da kuke sa zumbula zumbulan hijaban ku, ci gaba da sanyawa. Mu a ban mu lokaci ne, zamani ne kawai, a yi haƙuri a bar mu.
Allah ya shirya ki. Kin gane na gaya miki, ki rinƙa sa hijabi cikakke. Abbanki ya fita, ya tafi. Amma dai kin Allah shirya ki.
To shikenan ko Umma, abincin ma bashi kawai idan na je gidan su ƙawata zan ci.
To Allah shirye ki. Allah shirye ki.
Hijabi. Mata ku sako hijabi.
Mutuncinki ya ‘yar uwa, ki sani shi ne hijabi.
To wannan hijabi dai an kammala shi, amma dai Wannan ai shape ɗin ba zai fito yanda ake so ba. Ina ga dai bari in gyara shi a ɗan ƙara matse shi yanda zai kame mata jiki. Ina almakashin wannan nawa mai kaifin sosai. Gani?
To ni na fito.
Ina to mai gida, sannu da fitowa. Har za a fita?
Ah, Safiya.
Na'am.
Wato na sha gaya miki maganganu mana. Nayi na yi na yi da ke. Kuma har yanzu alamun wani ɗinki ne kike yi gashi nan irin na tantiran mutane. Na miki nasiha, na miki nasiha. Ana ce miki ga ma'aiki kina kau da kai. Kuma kin kai ni ƙarshe. Kin riga kin kai ni ƙarshe. Matakin da zan ɗauka ba zai miki daɗi. Na gaya miki matakin da zan ɗauka a kanki, a kan wannan al'amarin da kike. Ko kin san cewar duk wanda kika wa irin wannan ɗinkin ta fita da shi ta nuna tsiraicinta kina da kamasho a kan ciki. Kin san da wannan kuwa?
Tsaya malam, tsaya tsaya ka ji malam, tsaya ka ji mai gida. Ni kake ta wani zaka ɗauki mataki. Na ga dai in ban da wannan gidan babu abin da ka mallaka. Da kayan cikin gidan da komi da komin da ai rufin asirin Allah ne sanadiyar sana'a ɗinki. Dan me za a zo a samu ido? Ni fa gaskiya fa malam ka fa matsa min. Tun ranar nan na gaya maka ka matsa min, ka matsa min. To wai ina dalilin wannan abu ne shin wai?
Matsa miki ma na yi.
Eh gaskiya ni ana shiga haƙƙina.
To bari in gaya miki. Bari in gaya miki wanda shine ita ce magana ta ta ƙarshe.
To.
Idan na ɗauki mataki, idan kika sake na ɗauki mataki, ba za ki ji da daɗi ba. Duk da baki san irin wai me ni da yake cewa kina riƙe mu gida, wai me ma ake a gidan ma wai?
Malam, kai ne kake faɗin wannan maganar koko dai wani ne ya laɓe a bayan ka yake faɗi? Shin wai tsaya in ma tambaye ka. In tambaye ka, shin yau ka ci abincin rana?
To ta nan zaki
Ka ci abinci?
Ta nan kika bullo?
Ka ce mani.
Ta nan kika bullo?
Eh, ta nan na bullo saboda dai sisi ba a bani ba.
To na ci abinci.
Barka dai ɗinki ce.
Na ci abinci, ki kiyaye matakin da zan ɗauka.
Wani mataki?
Zan ɗau mataki.
Kuma na nawa?
Ki kiyaye matakin da zan ɗauka.
Abinci.
Zan ɗau mataki wallahi.
Kin gani wallahi na ma haƙura gaskiya na fasa wallahi.
Ke dakata dakata dakata. To me wai? Me na wani firgicewa?
Daga baya.
Ina neman To.
Za mu zo mu amsa daga baya.
Eh ina kaga. Wannan mutum yana so kace nan kasuwa.
Ki shi ne mutuncin ki ‘yar uwa.
To Umma, lazumin ake ɗan taɓawa.
Ai kuwa.
Dama ni zauwa ne in gaya miki zan wuce zan je ana bikin ƙawar mu yau.
To, kuma yaushe za ki dawo?
Eh, ba ni jimawa zan yi ba, kawai idan an jima zan dawo.
A'a, ni fa na san ki, na san halinki. Gaskiya kar ki wuce ƙarfe 5. Dan ma zuwan kawai ya zama dole. Amma kawai kar ki wuce ƙarfe 5 saboda na san ki da taurin kai da gardama. Ƙarfe 5 ki dawo gida, kar ki bari magariba ta miki. Gaskiya magana ɗaya abin da zan gaya miki.
Umma, ina laifin ƙarfe 6 ma.
A gaskiya ƙarfe 5 yayi biki dai ƙarfe 5 ko ma na ina ne ƙarfe 5 yayi.
To shi kenan.
Gaskiya yanzu me nan wurin a cikin jakar taki me kika riƙe?
Ba komai a ciki.
A'a, kuma duk menene wannan? Dan na riga na san halinki gaskiya.
Umma, ba komai, waya ce kawai a ciki.
To, dan na riga na san rayuwarki, na san halinki yanda kin sai kin tafi haka ga ki dai haka kin shiga ta kamala gaskiya ta yi. To amma kuma sai ki gani sai kin je sai ki canza kamar da kika shiga, shigar da kika tafi da ita sai ki canza kuma ki tafi da wata irin shiga ta tabarruji wadda kuma bai kamata ba.
Ke ma dai Umma. Ke ma har kin fara ɗaukar wannan zugan mutanen
A gaskiya ce, ba wani ɗaukan zuga, gaskiya ce.
To shi kenan. Yanzu Umma kin yadda kenan.
Na yadda mana tunda an ana faɗi.
To kuma kin duba jakan me kika gani?
To ki dai ji tsoron Allah saboda shi dai wannan hijabi umarni ne na Allah ta'ala, ba haƙƙi na ba ne, ba haƙƙin wani ba ne, ba haƙƙi ne na Allah ta'ala. Yanda ya kamata in suturta jikina ke ma haka ya kamata ki yi. Ba ni zaki tsoro ba, Allah zaki tsoro. Ko ba ki ganni aure ba to Allah ta'ala yana kallon ki.
Ki shi ne mutuncin ki ‘yar uwa.
To Allah ya kiyaye.
Hijabin ki shi ne mutuncin ki ‘yar uwa.